Masu larurori guda huɗu. Na farko shine matar da take tsakar jinin al'ada, sai kuma gashi ana azumi. To ba a yin ana jinin al'ada ana azumi. Dole sai ta bari jinin ya ɗauke, ta yi wanka, in so sai ta fara yin azumi. Da mace ainihin zai zama ta ɗauko azumi da rana sai jinin al'ada ya zo mata, ta wannan azumin ya ɓaci. Tunda jinin al'ada ya zo tana yi, to shikenan wannan azumin ko da ya rage ko saura minti 1 a sha ruwa sai jinin al'ada ya zo mata, to azumin wannan ranar ya karye, bayan Ramadana sai ta rama shi. Hakanan kuma wato ana tsakar rana sai jinin ya ɗauke, bata ɗauko azumi ba sai jini ya ɗauke da tsakiyar rana. To wannan sai dai ta yi wanka, ta ci gaba da cin abincinta, in ya so gobe sai ta fara yin azumi. In ya so wannan ranar yana cikin ranar da za ta rama. Ba wajibi ba ne ita sai ta riƙe bakinta, domin akwai matsala da za mu faɗa a gaba wacce ta shafi mutumin da ya dawo daga tafiya yana cin abinci, ya zo tarar da matarsa ta yi wanka, ita kuma ta gama jinin al'ada ta yi wanka, za su iya cin abinci tare, za ma su iya yin mu'amala aure, domin shi ba yana da uzuri na rashin azumin da bai ba saboda tafiya, ita kuma tana da uzuri na cewa jinin al'adarta ya ɗauke a tsakiyar wato rana, don haka ba za ta ɗau kuma azumi daga tsakiyar rana ba, sai dai gobe ta fara yin azumi. Wannan ita ce wato mace ta farko. Mace ta biyu ita ce wacce ta haihu jinin biki yana zuwa. Idan mace ta haihu jinin biki yana zuwa, to lokacin da jinin biki yake zuba ɗin nan ba za ta yi azumi ba. Dole sai ta bari azumi ya ɗauke, sai ta ƙirga kwanakin da ta yi jinin bikin a cikinsu. Misali wacce ta haihu a ranar 10 ga watan Ramadana, an yi ƙwaya 10 da ita lafiya lau, sai kuma ta haihu a ranar na 11, kuma jini bai ɗauke ba har Ramadana ya ƙare. Kun ga ta sha azumi kenan guda 20. Idan ta gama jinin ta na biki, sai ta rama wannan azumi guda 20 da ta sha a cikin watan Ramadana saboda jinin biki. Haka nan matar da ta ɗauko azumi saura ƙiris ta kai kuma sai jinin haihuwa ya zo, jinin biki ya zo, to wannan azumin na ranar ya riga wato ainihin ya karye. Ko kuma tana jinin bikin sai kuma jinin bikin ya ɗauke da tsakiyar rana, saɓanin a ce ya ɗauke kafin alfijir ya keto. Idan kafin alfijir ya keto ne jinin al'ada ya ɗauke wa mace ko jinin biki ya ɗauke wa mace, to za ta iya niyya ta ɗau azuminta, ko da ko bata samu damar yin wanka ba sai bayan alfijir ya keto. Domin shi ɗauko azumi ba sharaɗinsa sai an yi wanka ake ɗaukan azumi ba, za a iya ɗauko azumin daga baya kuma wato ainihin a yi wanka. Da haka wannan su ne mata ainihin guda biyu. Mace ta uku shine matar da take da tsohon ciki ko kuma take da laulayin ciki, kuma ga Ramadana ya kama. Idan ta ce za ta yi azumi, ita za ta sha wahala, ɗan cikinta ma zai sha wahala. To sai shari'a saboda tausayi, saboda rahama ga uwa da jaririnta, saboda tausayawa mata da 'ya'yansu, za ka ce to ta sha wannan azumin domin ta ci gaba da renon cikin nan nata da ba ta da halin wato ci gaba da yin azumi, kuma ga ciki ya mata nauyi. To sai ta sauke azumin, in ya so sai ta ci gaba da kula da wannan jaririn nata ta hanyar wato shan magunguna ko kuma bin ƙa'idodin da shi shimfiɗa mata. In Allah ya sa ta haihu lafiya ta warke, wannan kwanaki da ta sha saboda wannan ciki da ya hana ta yin azumi, to shi ma sai a dawo a yi mata fatawa me ya kamata ta yi. Akwai fatawoyi guda biyar na malamai ga matar da haihuwa wato shayarwa ko kuma ciki ya hana ta yin azumi. Ita wacce ciki ya hana ta yin azumi saboda ya yi nauyi ko tana da laulayi, ko kuma wacce shayarwa ya hana ta yin azumi saboda in tana azumi tana shayarwa ba zai haɗu ba, ɗan zai sha wahala ko ita ta sha wahala saboda baya samun cikakken madara daga gare ta idan tana yin azumi. To ita ma saboda tausayin yaron sai aka ɗauke mata cewa ta sha wannan azumin shi ma domin ta shayar da wannan yaron nata ko kuma domin ta rene shi. Waɗannan mata guda biyu, mai shayarwa da mai ciki, murdi'a da hamila, su ma idan sun ji tsoron wani abu zai same su ko ya samu ɗan cikin su, to an sauke musu azumi in ya so bayan Ramadana. To sai ne aka yi musu fatoyi guda biyar. Malamai da yake ba hadisi ƙarara sai aka yi musu fatoyi guda biyar. Fatawa ta farko masu cewa azumin za su rama don sun yi kama da marasa lafiya, wanda ko ba shi da lafiya ya sha azumi, to fa iddatun min ayyamin ukhar, in sun warke sai su rama. Wasu kuma suka ce a sun yi kama da tsoho da tsohuwa waɗanda suka sha azumi ba don kansu ba sai don larurar 'ya'yansu. Saboda haka tunda wannan abun akwai shi, to su ma cewa kawai za su yi ba sai sun rama wato ainihin azumin ba. Malamai na uku suka ce za su rama za su ciyar. Malamai na huɗu suka ce ba za su rama ba za su ciyar ba.
Malamai na biyar suka ce wannan za ta rama, wannan za ta ciyar. To amma a cikin fatoyin nan wanda aka fi aiki da su a duniyar musulunci ko a duniyar sunna, su ne ɗayan biyu: ko dai su rama ɗin ko su ciyar ɗin. Ba za su haɗa biyun ba ko ba za su bar biyun gaba ɗaya ba. Dole a ciki sai dai a ɗauki ɗaya, ko ta ciyar ko ta rama. Amma ba za ta ƙi cewa ta ƙi ramawa ko kuma a haɗa mata ciyarwa da ramawa a lokaci guda ba. Wancan yayi sanyi da yawa, wannan yayi mata zafi da yawa. Tsaka-tsaki shine rama azumi wanda akwai nasi, ko ciyarwa shi ma akwai nasi. To sai ta koma asali shine rama azumi, in ba zai yi ba sai a ciyar. To wannan shine wato mata guda huɗu. Sai yaro.